Dalilin abin da ya faru shine na yanke masa misalin ƙarfe 11 na rana, ranar Asabar, ranar Ladi kenan. Ya bani labarin zai yi aure tun ba yanzu ba. To ni kuma muna tare da shi, muna soyayya da shi har tsawon shekara 6, har ta kai ma ga an sa mana rana an fasa ni da shi. To an zo an min ma rana da wani, ya ce min ba wanda zan aura in ba shi ba. Na fasa wannan ranar saboda shi. Na fasa ranar nan saboda shi. Shi kuma daga baya zo ya ce min zai yi aure, zai zo ya juya an bani, kuma na ƙi kowa saboda shi. Shine dalilin da ya sa na aikata masa wannan abu.
Soyayya dai tana kasancewa wani jigo a rayuwar ɗan adam, amma a wani lokaci takan kasance barazana da kuma ƙalubale. Wani saurayi ya rasa rayuwarsa dalilin wata budurwarsa da ta yanke masa mazakuta. Maimuna Idris ta gaji fawa ne a wajen mahaifinta, shi yasa bata sha wata wahala ba wajen raba saurayin nata da mazakuta. Sannan dai Maimuna ta yi kira ga mata 'yan uwanta cewa su wa Allah su daina yarda da maza, domin maza maciya amana ne.
Ai abin da zan ce musu, duk wani namiji da ya zo zai yaudare su, kar su tsaya su biye shi.
Ga ki za a gurfanar da ke.
Mace amana mai yaudara ne.
To sai dai abin tambaya a nan shi ne, wane ne maci amana a tsakanin ita da saurayin nata? Inda daga bisani ta ba shi maganin bacci a matsayin maganin ciwon kai, ya sha ya kife, ita kuma ta yi amfani da wannan damar ta yanke masa gaba. A zantawarta da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, ta bayyana cewa tun daga garin Maigatari ta taho da wuƙar takanas har garin Kano ta Dabo. Sai dai Maimuna ta musanta hakan, ta ce ita dai ta taho da wuƙar ne domin ta ba da saƙo a gidan biki.
A ina kika samu wukar?
Na zo ne da ita.
Daga ina?
Daga gida.
Gida ina?
Maigatari.
Zuwa ina?
Zuwa Kano.
To, ya aka kika baro can gidan, me kika ce musu?
Na yi tafiya ne, na zo gurin biki. Da na taho gurin bikin sai muka haɗu da shi a nan ɗin.
Kwanan ku nawa da shi a nan?
Kwana ɗaya.
To, ba mu labari ranar ya aka yi kika taho da wuƙa, kuma a wani lokaci kika aikata abin da kika aikata?
Misalin ni dai na baro gida misalin 12. Ni kuma Allah na ƙara so mai Kano ƙarfe 2 na rana. Mun haɗu da shi misalin ƙarfe 2 da 'yan mintuna. To mun haɗu da shi ƙarfe 2 da mintuna, muna zaune da shi lafiya ƙalau dai. Haka dai har dare ma dai nuna min kanshi yana ciwo. Sai na ce masa mu je in a siyo magani. Muka je aka siyo magani, da aka siyo magani ya zo sai na ce masa to ya ci abinci. Ya ci abinci ya sha maganin sai ya kwanta. Da ya kwanta har dare yayi ina tashin shi ma bai tashi ba, har gari ya waye ina tada shi, ina tada shi bai tashi ba. Har na tashe shi na ce masa ya tashi, lokacin fitar mu yayi, tunda 12 suke fita, 12 ne isfayarsa. Ina ce masa 12 ta kusa, tashi mu fita, bai tashi ba. Kawai to a nan sai na ɗauki wayarsa, na kunna wayarsa kenan. Kawai sai nake jin wasu voice ɗinsa haka da shi da wani. Kawai haka dai aka ina dai voice ɗin na ji ba daɗi. Kawai sai raina ɓaci akan wannan voice ɗin da na ji. Da na ji kawai sai na kashe wayar, sai na ajiye, sai na tashe shi, sai ya ƙi tashi. Kawai raina da ya ɓaci, kawai sai na rasa ma me zan aikata. To kawai sai na ina taho da wannan wuƙa kenan.
Wukar ta waye?
Wukar ainihin ta tawa ce na taho da ita, amma kuma da na taho da ita ɗin nan bayan ta ne zan yi. Tunda na ce gurin biki zan Yawwa, da na tashe shi bai tashi ba.
Da kika tashe shi sai aka yi?
Ita kuma wannan wuƙa dalilin da ya sa ma na taho da ita gurin bikin da zan taho ne da ita, na taho da wannan wuƙa. To ni kuma na rasa me zan yi, kawai sai na ɗauko wannan wuƙa. Kawai ni kuma sai na yanke wannan shawara ta wannan abun, sai na yanke masa wannan gaban nashi. Ni na ɗauke shi da kaina na kai shi cikin bayi, na masa wanka, na wanke masa jikinsa.
Me kika wanke a jikin?
Na yanke da nan da gurin da jinin yake zuba, kuma sai na masa wanka ma duka a jikin shi.
To me yasa kika masa wanka?
Saboda da akwai jini a jikin shi, shi yasa sai na wanke masa jikin shi. Bayan na wanke masa jinin na jikinsa, sai requesting sai ya zo shi, sai ya knocking ɗin ƙofa. Da ya knocking ɗin ƙofa sai na ce masa da Allah ɗan ban mintuna kaɗan ina fitowa. Sai ya ce mun lokaci yayi. Na ce masa iya ɗan tsaya ma ina fitowa. To da na fito sai nake gaya masa, na ce masa da Allah da akwai matsala. Sai ya ce mun wace irin matsala kenan? Sai ya ce in jira shi ya je ya dawo. To har ya tafi sai ya dawo dan ya ji matsalar tawa. Sai na ce masa ya shigo ya gani. Sai ya shigo.
Yanzu wannan abin da kika yi, kin kyauta kenan?
Ban kyauta ba.
Ɗan uwan wanda abin ya shafa ya nuna alhini da kuma jimamin yadda al'amarin bai masu daɗi ba.
To ga ka a Bompai, kai ma ka zo. Me suna?
Sunana Ibrahim Sani.
Ya kuke da wannan wanda abin ya faru da shi?
Ƙanina ne.
Ya abin ya kuka ji wannan abu marar daɗi?
Ba daɗi, kuma ban taɓa tsammanin da abin zai faru haka ba, saboda Abubuwan da suka faru, to kaddara ce ta riga ta zo.
Me tsakaninsu da wannan yarinyar ne?
Tsoho budurwar shi ce. Kuma abin da ya haɗa, sun haɗu saboda ba kanin baban shi dan mai gatari ne, ya je mai gatar suka haɗu da ita. To ka san yadda rayuwa take, wannan yarinya aka bincika aga ba level ɗin shi bace ba, ta wuce da ajin shi. Ka dalilin sa da baban shi, kanin baban shi.
Ban gane ba level ɗinsa ba.
To a yanayin wayewa ta fi shi wayewa, kuma a shekaru ma kusan the same thing suke. Ko ba haka ba? Kuma shi ba wani san wayewa gare shi ba. Inda yaro ne duka shekarar shi 25, ya ta shi da shekara 6. Ita ma kaga ba ta wuce limit ɗin haka.
Ƙarshen rahoton kenan. Abdulrahman Ashabu, BMR Hausa, Babbar Murya Rediyo, daga Katsina, tarayyar Najeriya.